To a lokacin da ba ɗariƙar ka ba, a'a, annabi kai tsaye wani ya ƙaryata abin da ya zo daga gare shi, amma shine abokin tafiyarka. Kaga yana da kyau mabiyan waɗannan mutanen su san cewa waɗannan fa ba mutane ba ne waɗanda ya kamata a ce a bi su su zama jagorori a gurin mutane. Sai abu na uku wanda shi yafi komai haɗari cikin abin da 'yan ɗariƙa suke yi, shine suna yin wasu ɗansu kalamai waɗanda kalaman nan ridda ne kai tsaye kurin. In ma a da ba ka yin abin da yake shirka ne a cikin ɗariƙa, to yin wannan kalaman gurin ɗan ɗariƙa ridda ne. Kalaman su ne suna fitowa su ce a su yanzu sun ma fasa goyon bayan hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbaru, sun janye. Wanda Abdul Jabbarun nan, ku 'yan ɗariƙa ba wani ya tursasa ku ya jawo ku ba, ku ne da hankalinku da tunaninku da iliminku kuka gane cewa abin da Abdul Jabbaru ya yi ɗin nan kafirci, su'ul adabu ne, zagi ne ga annabi. Ba wanda ya ce muku sai kun yadda, ku ne a karan kanku kuka gamsu, kuka zo kuka taho don yi wa Allah aiki, don a zo a taru a yi maganin abin da kalaman da yake amfani da su wajen cin mutuncin annabi. Ku ba wanda ya sa ku, kun yi haka ne a kyautata zaton da aka yi muku a wancan lokacin don kare martaba ta annabi. To kuma yau sai kuka da kuke cewa ba ku yadda ba, kun fasa. Shin aikin alkhairin da kuka yi wa Allah na baya shine kuka janye kun fasa? Abin da kuke nufi fa shine wanda kuna nufin cewa wancan Abdul Jabbaru da aka yanke masa hukuncin kisa domin ridda, yanzu kuna bayan ɗan ridda, to kuma kun yi ridda kenan? Domin a cikin ku duk wanda a wancan lokacin ya yadda cewa Abdul Jabbaru abin da ya a wancan lokacin ka yadda hukuncin da aka yanke masa an yi adalci, an yi daidai, kaga hukuncin kisa kenan ko hukunci ne na yayi ridda kenan. A yau sai ka dawo saboda kana zargin watakila wai a cikin yan izala akwai wanda a zargin ka yayi kwatankwacin irin nasa ba a hukunta shi ba, yan izala sun kiyarda a hukunta shi. To tambayar da nake so in muku da Allah yan dariƙa, shin ku kawo mutum ɗaya wanda kuka yi tarayya da ku da yan izala akan cewa wannan mutumin yayi su'ul adabu ga annabi, ku da su duka kun haɗu akan haka, sai yan izala kuma suka zo suka ce sun yadda yayi amma ba za a hukunta shi ba, waye wannan mutumin? Ba ku da shi. Amma ku kun yi tarayya kan cewa Abdul Jabbaru yayi su'ul adabi da ku da yan izala duka gaba ɗaya a lokaci ɗaya aka hukunta shi, kuma yau sai kuka dawo yanzu kun fasa, yanzu a aikin da kuka yi wa Allah a baya yanzu kun fasa, yanzu kun janye, kun janye aikin da kuka yi, kun fasa imanin da kuka yi, kun fasa aikin da kuka yi wa addini, yanzu kenan kun koma cikin yan ridda. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinikum an dinihi kai fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin ko azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Saboda haka in ku yanzu kun janye kun ce ba kwa tare da wancan hukuncin da aka yi wa Jabbaru, kun yi tawaye, to ku sani ku din ba ku isa ba. Allah ya yi shelar duk wanda ya ridda, duk wanda ya koma da baya daga kan addini na gaskiya, to Allah zai kawo waɗanda su za su take a kai. Kasancewar kun janye ba za ku canza alkawarin Allah ba wanda ya yi na cewa sai ya taimaki addininsa, sai ya cika hasken addininsa, ku ba ku isa ba. Saboda haka duk waɗanda suke wannan kalaman na cewa su a yanzu sun fasa, tunda ma haka ne to ba za ma, shin yanzu sun fasa taimakon addinin Allah din, sun fasa abin da suka yi na alƙawarin taimaka addinin Allah, saboda haka yanzu sun janye taimakon da suka ne bawa Allah. Abin da kuke nufi kenan. Sai abu na ƙarshe wanda mutanen Abdullahi Abdul Jabbar kai mutanen Masussuka suke ganin cewa Masussuka yana da ɗaurin gindi, Masussuka ya kama ƙasa, yaudarar kanku kuke yi. Yaudara, in ana neman masu yaudarar kai to ku ne. Ai Masussuka ba wani ɗaurin gindi da yake da shi, babu ko kaɗan. Duk wani ruɗu da Masussuka yake, inda Masussuka na da ɗaurin gindi, da Sheikh Balalau ya yi kira kawai a gurin taro, Malam Balalau maganar minti 2 kawai, har yanzu Masussuka bai zauna ba, maganar minti 2, minti 2 Malam Balalau ya magana, duka magana bata wuce minti 2 cewa 'yan ɗari'u ku zo mu haɗa kai don yin maganin 'yan tatsine, 'yan Kala Kato. Iya maganar fa kenan. Malam Balalau tun da ya wuce maganar har yanzu ma bai ƙara cewa komai ba, ma ya tafi gida, ya manta yayi.
Amma Masussuka daga lokacin ya zagaya garurruka sun kai gari nawa. Ya je Bauchi gurin me? Gurin yan ɗariƙar Tijjaniya gidan Ɗahir Bauchi, wanda shi ma bai kansa maganin abin da ke damunsa ba, bare ya yi maka. Daga nan ya taka ya tafi gurin shugaban yan taɓare ɗin can, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na ƙarya ɗin nan na Kano, Makwarari, ya tafi gurinsa shi ma don neman agaji. To kai waɗanda yanzu shi wancan ɗan Makwarari ɗin nan su ne 'yan group ɗin Lola sai an fito musu da Abdul Jabbaru. To Abdul Jabbaru sun kasa ma tabbatar da shi a zaunar da shi a prison ɗin Kano. Yana prison ɗin Kano sun kasa hana a ɗauke shi daga nan gurin a dawo da shi Abuja Kuje. Waɗanda wanda suke son a saka daga Kano aka ɗauko shi ma aka dawo da shi Abuja. Kaga ta ƙara tsayi. Kaga ba su iya kansu maganin komai ba. Saboda haka kai ka tafi gurin su sai maka maganin yan izala. Sannan gidan Ɗahiru Bauchi waɗanda suka kasa maganin Dr. Idris suka haɗa shi da gwamna Bala Ƙaura, shi ma yi duk abin da zai na zalunci akan Dr. Idris, shi ma da su da Bala suka taru ba su iya wa Dr. Idris abin da suke son yi masa ba. Yanzu kai ma su ne ka tafi gurin su don su taimake ka. Ai kaga kai tariyar baya Masussuka. Kuma tafiya gurin waɗannan da kafa da kafa ka taka da mota Masussuka ka tafi gurin su, shi yake nuna cewa kare waɗanda suke ganin kamar ka kafu, wala baka kafu ba. Baka da ƙarfi, baka da ɗaurin gindi, domin kana da ɗaurin gindi kurin zaka yi cakewar ka a wannan ya sunan garin nan, ba Malumfashi ba, wannan garin na Katsina, Dutsen Ma. Za ka yi zaman ka a Dutsen Ma ka ci gaba da da'awarka hankalinka kwance, saboda ka san baka taɓuwa. Amma saboda ka san akan kumfa kake, ka san baka kafu ba, ka san ƙarya kake, sai ga ka a Bauchi, sai ga ka a Kano. Saboda haka mabiyanka ku daina ruɗuwa kuna yaudarar kanku, kuna ganin cewa kuma ita da'awa ta musulunci ta gaskiya ba ta buƙatar sai ka yi gangan ko sai ka yi taron dangi, wane ya zo wane ya zo. Iyakacin ka kurin kai magana. In ka yi magana Allah zai ƙarasa maka saura. A ga ahlus sunna magana kurin suke, duk sanda suke son za su yi wani abu na aikin alkhairi magana suke kurin, sai a gangan ku a zuwa taro ai. Amma kai duk gashi kana yawo, kuma duk waɗanda kake yawo gurin su Allah ba su iya taimakon ka. Amma yanzu ƴan ahlus sunna da suke wannan maganar ɓangare guda kusan biyar gaba ɗaya kun taron musu aka kuna faɗa da su. Arna a Najeriya sun sa su a gaba, Yahudawa sun sa su a gaba, Kiristoci sun sa su a gaba, su ƴan ahlus sunna kenan. Dan duk wani fasto da yake wa'azi zaka ga ƴan ahlus sunna yake zagi, in ya tashi zagin musulmi. Su yake cewa ƴan ta'adda, su yake cewa kaza, duk ga sanan muna gugurmaya da su, su fasto fasto din. Sannan Yahudawa da suke turo karnukan farautar su Najeriya, duk wani karan farautar Yahudawa in ya zo da ƴan ahlus sunna zai yi rigima, ba ruwansa da ƴan dariƙa, ba ruwansa da masussuka. Masussuka ma bal su suna son masussuka ne. Biyu kenan. Sannan duk wani ɗan ɗariƙa, in dai ɗan ɗariƙa ne, Tijjaniya, Ƙadiriya, na Kashabandiya, kowace ce ne ɗariƙa ce, za ka samu cewa wannan ɗan ɗariƙa ɗin babban abokin faɗansa shine ɗan ahlus sunna. Ƴan Shi'a ba su da babban abokin faɗa kamar ɗan ahlus sunna. Ɓangare nawa kenan? Ɓangare huɗu. Sannan na biyar, kai ma Masussuka baka da abokan gaba, domin tun da ka fara da'awar ka kan ƴan ahlus sunna ka fara ta, su ka fara zagi, su ka fara cewa ƴan sunna ƙarya. Abun mamaki, abun kunya, a lokacin da ka rushe hadisan da suka zo daga annabi, a lokacin da kake tabbatar da mafarkin Shehu Tijjani, a lokacin da kake tabbatar da Shehu Tijjani ya ga annabi, saboda fajiri ne kai, fasiki ne kai, mutumin banza ne kai, baka jin tsoron Allah. Sannan su ma saboda ba su jin tsoron Allah, su ma fajirai ne, su fasikai ne, su waɗanda suke tarbakka a cikin su, su ma sai gashi sun tare ka, ka ƙaryata annabi, ka yabi shehu, ka burge su. Yana da kyau mabiyan waɗannan mutanen su san inda waɗannan mutanen suka sa gaba. Duk mutumin da koda yana mutuwa wajen san annabi, yana suma saboda san annabi, matuƙar baya tare da shehunan waɗannan mutanen, to a gurin su sunanka abokin gabarsu, sunanka maƙiyinsu, kuma sunanka maƙiyi annabi. Amma ko da ka ƙaryata annabi, ka ce baka ma yadda da annabi ba, baka yadda da shi ba, baka tare da duk wani abu da ya zo daga gare shi, amma in dai zaka yi Shehu Tijjani, Shehu Abdul Qadiri, Shehu Ibrahim Inyas, zaka yi waɗannan, Shehu Dahiru Usman Bauchi, duk zaka yi waɗannan, to a gurin waɗancan ko ka zagi annabi akan daidai kake, za su tafi tare da kai. Saboda musuluncin dama ba suna yin sa ba ne dan Allah. Domin me yin musulunci dan Allah, ba yadda za a yi a taɓa annabi wai dan an yabi babanka, kuma wai taɓa annabin da aka ya tashi a raha, ya tashi a banza. Kaga ya nuna ƙarya kake yi, ya nuna ka fi son annabi da ubanka. Ba yanda za a yi a taɓa annabi saboda an yabi shehunka, Wanda ya bi shehunka wai ka ce to tunda ya yadda da aqidarka, ya yadda da musuluncinka, ko da ya ce bai yadda da hadisan annabi ba, wai to tunda kai ya yadda ya ɗauke ka mutum. Wanda bai ɗauki annabi mutum ba, bai ɗauki kai magana annabi da muhimmanci ba, ya wargaje ta. Wanda maganar annabin nan tafi ubanka duka da uwarka da shehunka duka, amma ya wargaje ta, nuna bai da ita ba. Amma kai ka nuna cewa abokin tafiyar ka ne shi. Amma saboda kin Allah irin naka, wanda ya ce shi annabi zai bi, ba zai bi kowa ba sai annabi, ba ruwansa da shehunka, ba ruwansa da shi ma malaminsa, annabi zai bi, ba ruwanka da shi saboda kin Allah. To da wannan muke haska mabiyan waɗannan mutanen su gane duka waɗannan abubuwan da ake ana yi ne saboda me? Saboda ƙoƙarin sai an kautar da ku daga kan hanyar tauhidi, sai an kautar da ku daga kan hanyar bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce annabi sallallahu alaihi wasallama akan ta ɗora sahabbansa, suka ɗora tabi'ai, su kuma tabi'ai suka ɗora tabi'it tabi'ina, magabata na ƙwarai suka ɗora malamai na ƙwarai, ake tafiya akan ta a yanzu. Duka ana yin ƙoƙarin yin wannan ne. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata.